Assalamu alaikum warahmatullah. A ci gaba da tutorial lecture din, mun tsaya a inda za mu sa wannan image din. To wancan mantuwa ne, ashe wannan a wannan tag ne ya kamata in sa wannan, sai na zo na kawo shi a ɓangaren left, sai na kawo a ɓangaren right. So wanda a ɓangaren left ya kamata ya kasance, ga nan zan copy shi daga nan, sai in dawo da shi nan. Shine abin da ya sa ɗazu muka yi ta sawa ya ƙi. A nan ya kamata a ce na sa shi tun ɗazu a wancan bidiyo ɗin. To sai mu save ko Control S. So yanzu muka refresh, gashi nan zai koma. Mun yi refresh, gashi nan ya koma. Kun ga nan image yana wannan side ɗin, wannan rack yana wannan side ɗin, wannan logo yana nan side ɗin, ga kuma hoton network ɗin mu. To yanzu a nan zaka iya tsara wani abu a nan, ka sa irin link wanda in ka taɓa zai kai ka wani page ko ka wani rubutu. So yanzu a taƙaice wannan shine home page da gashi mun fara design ɗinsa. Wannan shine background image, nan kuma shine container ɗin wanda website ɗin zai tafiya a ciki. So a nan za mu zo mu ta design na sauran website ɗin da za mu yi. To yanzu a nan bari mu rubuta wani welcome message a nan ƙasa wanda za a dinga ganin san an buɗe website ɗin yana wucewa ta nan a nan ƙasa center nan. To bari mu je kai tsaye mu rubuta wannan tag ɗin. Sannan daga baya ƙasa sai mu zo mu ci gaba da design abubuwan da za mu design. Za mu sa wani irin part a nan, ko mu sa wani background a nan, da za mu sa wasu abubuwa a nan, da za mu sa wasu abubuwa a nan da sauransu na home page ɗin. To kai tsaye sai in dawo cikin nan yanzu a cikin body, sai in zo a nan ƙasan, sai in creating ɗin div class, sai in ce div class, sai in ce equals to welcome. Bari in sa masa welcome, welcome. Yanzu a nan za mu yi welcome message a cikin wannan. Sai yanzu in sa, bari in sa h3. Mun yi bayani akan h ɗin nan, mutum bai sani bai koma a tutorial ɗinmu na baya da muka yi ya duba, zai ga abin da ake nufi. A nan sai mu ce welcome to networking, welcome to the networking center, welcome to the networking center. Our will is to satisfy you. So a taƙaice dai kamar a ce wannan muka ɗan tafa, muka ɗan tapping ɗinsa. Bari mu refresh mu gani. Refresh. Mun ga rubutun ya fito a nan. So muna son rubutun ya dinga tafiya daga nan yana wucewa haka. So sai mu koma cikin program ɗin. A nan sai mu ce, a nan sai mu rubuta wannan code ɗin. A cikin nan sai mu rubuta marquee, marquee. So a nan ƙarshen rubutun sai zo mu closing ɗinsa, sai in sa Control S. To yanzu in na refresh, rubutun zai dinga wucewa. Kun gan shi nan, gashi ne yana wucewa. Welcome to the networking center, our will is to satisfy you. So wannan dai kawai dai muna da ɗan gwaji ne. In an ga wani mistake a ciki sai a gyara. Idan kai in ka ga akwai gun da aka gyara, kai sai ka gyara da kanka. To bayan nan kai tsaye yanzu bari mu zo mu sa mai background. So a nan sai yanzu in ce, to sai yanzu sai in koma cikin CSS, a cikin CSS code kenan nan, sai yanzu sai in sa welcome, welcome. So shi nake son ba background yanzu, sai in ce background color ɗinsa, sai in ce bari in ce black kawai, 0 0 0. Wannan 0 daidai yake da black. Color ɗinsu kuma bari mai da shi white. Wannan daidai yake da white FFF ɗin, ko ka rubuta white ko ka sa wannan FFF ɗin. To bari mu refresh mu gani. Mun gani yadda ya koma refresh ɗin da muka yi. So amma yayi faɗi da yawa, ba mu san faɗin sai kai haka. So yanzu za mu rage a faɗin wannan ɗin. So sai mu bari mu koma cikin Login ɗinmu, sai mu ce a width ɗinsa, bari mu ce height ɗinsa ya zama kaman kada ya wuce, maybe bari mu ce 30 pixel. Control S, bari mu refresh. Yawwa, to amma kuma yayi. So bari mu ce margin top, margin bottom, inda yayi ƙasa da yawa. Sai mu samu margin bottom, mu sami margin bottom, gashi nan. Bari mu ce mai kaman 5 pixel. Control S, refresh. Bai gama ba. Mun ce mai 20 pixel. So bari mu bar shi a kaman 40 ina jin. Control S, sai mu cire wannan margin ɗin. Yawwa, so gashi nan. To padding yanzu za mu sa mai don ya ƙara ɗan sama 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 kaɗan. Sai mu ce a padding, amma padding bottom za mu sa. Gashi nan, bari mu ce mai 5 px don ya daidaita mana shi a tsakiya. Na rubutun ya ƙarin ƙara sama kenan kaɗan. Yawwa, kun ga ya ɗan ƙara sama. To kamar haka yake. Yanzu mun sa shi a nan. To yanzu nan ƙasa sai mu zo a tutorial ɗinmu na gaba, za mu ƙara sa yanda ake design. To daman nashi muna so za mu yi home page kala kala ne, yanda idan muka yi home page ɗin da za mu zaɓi ƙwaya ɗaya wanda za mu yi abun nan da shi. To idan a ƙaramin screen ne zai fito mana kamar haka. Kun gani aka scroll ɗin shi, gashi nan. To haka website ɗin da zai tafiya home page ɗin, kana buɗewa zai buɗe kamar idan a waya ne zai buɗe kamar haka kenan. So a nan ƙasa za mu zo mu nuna yadda ake sa a footer, ma'ana irin su copyright da sauran abubuwa kenan a ƙasa. Za mu ci gaba da yin sa a hankali hankali har a bidiyo na biyu insha Allah. A bidiyo na gaba za mu ga yadda za mu tsaya. To yanzu a nan ƙasa bari in ɗan sa wani ɗan misali a taƙaice, wanda idan na sa, bari mu kuma cikin code ɗinmu, za mu zo mu sake sa wani background a nan. Za mu raba wannan kamar guda biyu nan. Nan side ɗin mu ba shi background daban, nan side ɗin mu ba shi background daban. Sai mu zo mu sa wasu abubuwa a cikin nan, mu sa wasu abubuwa a nan, sai mu ci gaba da gina website ɗin mu haka. So kamar haka ne a home page yake tafiya. So shi sa a cikin lecture ɗinmu na ce waɗannan abubuwan da muke yin su a hankali hankali za mu kun ga yanzu a cikin nan, kun ga amfanin a sa wannan H3 ɗin da na yi, su wannan H ɗin da na yi a tutorial ɗinmu na baya, da kuma yadda ake sa image. Na yi bidiyo yadda ake sa image, na yi yadda ake sa audio. To duk za mu zo mu yi su a cikin wannan program ɗin, mu sa su a cikin linkin insha Allah. In ana bidiyo na channel ɗin da a gani da abubuwan za su kasance. So yanzu kai tsaye nan muka zo, shi sa a wancan karan nake cewa dole mutum ya tsaya bibiyon nan abubuwan da muka yi a baya. Kun ga a cikin na irin su wannan H3 ɗin, H1 zuwa H6, girman namba da sauransu. Na yi code kala kala a ciki. So yanzu ga su mun zo mun fara yin su a aikace. So insha Allah yanzu kai tsaye zan ƙara zuwa nan, sai mu fita daga nan. Amma gaba ɗaya muna cikin container. Kun ga wannan closing, bari mu mai da wannan sama. Wannan closing div ɗin na wannan mako ne, na wannan ne, na wannan div ɗin ne, wannan nashi. Wannan kuma tun na farko ne na container kenan da muke ta tafiya, komai a cikin container yake. So yanzu a nan zan iya zuwa in sake wani class ɗin, in ce div, sai in ce class, div class, maybe in ce equals to main. Bari in samu main equals to main. So wannan main ɗin a cikinsa zan zo in yi, sai in zo in bashi wani background na daban, equals to main. So wannan main ɗin bari in je, bari mu koma cikin CSS in zo in ƙara bashi wani background. Kuma dai a cikin style ɗin nan muke dot, bari in ce main. So bari in bai background color. Background color na wannan main ɗin, bari in ce masa